Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda babu zato Gwaggo ta ji sallamar su a tsakar gida, ta tarbe su, kai daga ina haka da yammacin nan? Suleiman ya ijiye mata Imam bisa jikinta, ya ce daga Saudiya muke 'yan mata. Ya zauna a gefen ta bisa tabarma, ta ce to masha Allahu, to ina tsarabata. Ya nuna ledar da Magaji ya ajiye, ga sunan. Alhaji ya ce sannu Gwaggo, ta ce sannunku da zuwa fa, daga ina haka? Ya ce daga Kankiya. Raliya ta katse shi da cewa sannu da zuwa baba. Ya dube ta, Raliya ana nan wajen Gwaggo ko? Ta ce eh, ina yini? Ya amsa lafiya lau. Ya maman naku? Ta ce kalau take. Ta gaida yayan nata ta tashi ta koma kicin. Me ka je yi Kankiya ne, in ji Gwaggo. Ya ce labari babu daɗi Gwaggo. Nan take ya ba ta labarin abin da ya sani. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta ɗora hannu a ka tana salati, sun yi me kace? Suna sirrin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su Alhaji suka tsaya ta gama salatinta, ta sadda kai ƙasa tana girgizawa. Allah ya ji kansu, amin. Raliya ta kawo musu ruwa, Gwaggo waye rasu ne? Ta ce Nasiru da Khalid. Ido waje ta ce su Nasirin ka baba? Ya ce su fa Raliya. Ta yi salati ta sanar da Ubangiji garin yaya. Ya ba ta amsa haɗarin mota ne, shi ma abban nasu yana asibiti kwance. Ta yi shiru tana ganin samarin a idanta. Tausayi ya rufe ta, ta ce Allah ya ji kansu. Kowa ya amsa da cewa amin. Ta jawo Imam ta zuba masa ruwa ya sha. Alhaji ya dubi Gwaggo ya ce bari mu yi harama, dama mun biyo ne domin mu duba jikin naki, ina fatan kin ji sauƙi sosai. Ta ce a'a wallahi alhamdulillahi, ciwon kan ma ya min sauƙi sosai. To Allah ya ƙara lafiya, ga wannan babu yawa ne. Ta ce kar ka rinka matsawa kanka fa saye sayen nan, kaji na gaya maka, ka ga yanzu ba kamar da ba ne. Na gode, Allah ya yi maka albarka. Kowa ya samu labarin abin da ya faru sai ya girgiza. Haka al'amarin ya kwance wa Hajiya Suwai ba kai, ta jima shiru ba tare da ta yi ko da motsi ba. Kai, wannan rayuwa akwai ban tsoro a ciki. Ashe dama ba a bakin komai take ba. Yaushe za mu hankaltu ne mu gane lalle rayuwa ba ta da tabbas ne? Tunanin da Alhaji ya tashi tsakar dare yana yi kenan. Hajiya Suwai ba ta farka, ta hango shi zaune bisa kan kujera. Ta taso ta zauna a gabansa ta ce, me ya same ka ne Alhaji? Dama baka yi barci ba? Ya sauke numfashi ya ce, na kasa yi Suwai ba, tunanin Alhaji Bara'u ya hana ni barci wallahi. Da zarar na runtse ido shi nake gani. Ta ce hakika Alhaji Bara'u da iyalansa abin tausayi ne, sai dai su suka ɗauki abin da zafi Alhaji. Yaya za a yi haƙƙi ya bar su? Ai bai kamata ba abin da Aliya ta yi. In kai ne kai wa mijinta laifi, sai a zauna a binciko inda matsalar take a sasanta idan har akwai amana tare. Kaga abin da ta yi ita ma ya nuna ba tsakani da Allah suke tare da mu ba, saboda haka kai ma ka watsar da al'amarinsu.
Ka kama kanka Alhaji, don ba zai yiwu ba Aliya ta rinka ci maka fuska ba. Tabbas ni ma wata rana zan nuna mata bana jin tsoronta. Ina ganin zai fi kyau a nisanci juna tun kafin hakan ta ƙara kasancewa. Ya zuba mata ido har ta ƙare maganganunta, sannan ya ce da ita, gaba ɗayan maganganunki gaskiya ce Hajiya Suwaiba, amma abin da nake tunani shine me yasa ban yafe wa Alhaji Bara'u bane a cikin zuciyata. Da sauri ta bashi amsa da cewa ya nemi afuwarka ne, ko kana ganin bai fi ka sanin akwai tarin haƙƙinka bisa kansa bane? Ya girgiza kai ya ce, ko bai nema ba ya kamata na yafe masa. Ai ka yafe masa tunda baka ƙullace shi ba, wa za a yi wa irin wannan cin kashin? Sannan ya kwashi jiki ya bi su da kayansu, ban jin akwai su, idan kuwa akwai su to kai ne shugabansu. Haba Alhaji, ko maƙiyinka ya san kayi iyayenka. Ya ce Suwaiba, daga Allah sai mu biyu cikin ɗakin nan a tsakiyar dare. Zuciyata ta ƙaunaci Alhaji Bara'u da iyalansa tsakanina da Allah, shine dalili na farko da ya sa ba na son gaba ta zama sakamakon zumuncinmu. Dalili na biyu kuwa shine kin ga dai Suleiman ya ƙwalla Faransa akan Murja. Idan ban nemi zaman lafiya ba, ya kike son na yi ne? Ta zuba masa ido ta ce kana da aiki gagarumi kuwa, sai dai in ce Allah ya bada sa'a, amma ni Suwaiba ban yi alkawarin zan sa kaina a ciki ba, dan ba zan yi haƙurinka ba Alhaji. Ya ce ba ki yi laifi ba don kin ce haka, addu'ar mata wadatar, Allah ya karɓa. Ta ce amin. Ka taso ka kwanta, na tabbatar akwai gajiya a tattare da kai. Ya ce ina son yin raka'o'i ko da guda biyu ne in roƙi Allah alkhairinsa. Ta zuba masa ido cike da damuwa ta ce ni ma zan so in yi sahun tare da kai, sai dai ba zai yiwu ba. Ina fatan Allah ya amshi addu'o'inka. Fuska sake ya amsa da cewa amin Suwaiba. Ya miƙe ya shiga bayi ya ɗauro alula ya fito ya hau sallaya. Ta sa ƙaton mayafinta ta zauna a gefensa. Watanni 6 kenan da rikicewar zumuncin Alhaji Abdulrashid da Alhaji Bara'u da iyalansa har zuwa badakalar da ta ƙici ta cinyewa. A cikin wannan watanni sau biyu Alhaji Abdulrashid na zuwa Zaria duba Alhaji Bara'u a asibiti, amma ganinsa ya gagare shi saboda Hajiya Aliya ta sha alwashin ba zai sake yin tozali da mijin nata ba. Haka Mansur ke ɗaure masa kai, don sau biyu suna haɗuwa a asibitin sai ya bar wajen ba tare da ya gaishe shi ba. Ya tabbatar duk shirin Hajiya Aliya ce, don ba za ta taɓa ƙyale shi hakan kawai ba, ba tare da ta tusa masa mungayen huɗu ba ba. Mummunan zaton da take yi cikin zuciyarta dole ne ta karanta masa ya haddace. Shi yasa baya son ganin Alhaji Abdulrashid, ya kyamace shi, ya tsane shi fiye da yadda shi kansa Alhajin yake zato. Idanuwansa suka makance, baya hango tarin halarci da alkhairin da ya samu wajen Alhaji Abdulrashid. Kwakwalwarsa ta toshe, baya tunanin irin tarbiyyar da Alhajin ya basu tun suna yara ƙanana. Da ƙarfinsa da aljihunsa kuwa yau shine zuwansa na 6, kuma ya yi babban sa'a Hajiya Aliya bata nan. Ta je gida neman kuɗi, sai Malam Sallau ke zaune inda ya saba ganin Hajiya Aliyar a zaune. Cikin murna ya iso gurinsa ya yi masa sallama, bayan sun gaisa ya tambaya ina Hajiya Aliya. Ya ce ta je gida Alhaji, ka san yanayin zaman asibiti, balle lalura irin wannan, kuɗi kawai ake ci, yau wannan magani, gobe wancan, jibi wancan allurar ta daban. An dai gode wa Allah, amma rayuwa tana cikin wahala wallahi. Ba ga shi mai jinyar ba, ba ga ita matar tasa ba. Mu kanmu ‘yan uwa muna iya ƙoƙarinmu. Aliya duk ta rame ta lalace ta yi baƙi saboda wahala. Kana ga abu har ta kai ga an fara sayar da kayayyaki, ai ka san magana ta yi nisa kuwa. Idanuwan Alhaji Abdulrashid suka yi tab da ƙwalla saboda tsabar tausayi ya rufe shi. Ya ajiyar zuciya da ƙarfi ya ce, wannan magana ta ɗaga min hankali malam. Babban baƙin ciki na kuwa shine ban san ta yadda zan ba da gudunmawata ba. Aliya da Mansur sun ƙullace ni a cikin zukatansu akan abin da Allah ya ƙaddaro shi. Ya ce haka ne, amma ka san zuciya ba ta da ƙashi, kuma shi bawa ko da yaushe ya fi saurin manta alkhairi akan sharri. Kun yi kuskure gaba ɗayanku, ko da Aliya ta gaya mun Ban goyi bayansa ba, domin na tabbatar cikin biyu za a yi guda ɗaya, ko da amincewarsa ko babu, mutum ba zai iya yanke hukunci ba kai tsaye tunda ba a gabansa aka yi ba. Idan za a zauna a sulhunta, hakan zai fi komai yin kyau, saboda zumunci ibada ce. Ya ce maganar ka haƙƙun malam, kuma ni kaina na yi ƙoƙarin nuna wa Hajiya Aliya hakan, amma ta ƙi ba da haɗin kai. Ya ce ka kwantar da hankalinka, zan yi mata magana, da yardan Allah za mu samu maslaha. Ya ce Allah ya sa. Zan iya ganin Alhaji Bara'un? Ya miƙe yana faɗin me zai hana, sai dai ina ganin har yanzu bacci yake yi. Suka wuce, zuciyar Alhaji Abdulrashid cike da ɗokin yin tozali da Alhaji Bara'u. Gaban gadonsa suka ja burki, idanuwansa a rufe, ba za ka taɓa shaida shi ba saboda ya sauya gaba ɗaya. Wata 6 a kwance ba wasa ba ce. Ya yi wani irin fari, musamman ƙafafuwansa duk sun kumbura suna ta saɓa. Abin gwanin ban tausayi sai wanda ya gani. Alhaji ya zauna a hankali ya zuba masa ido yana yi wa Allah tasbihi. Ya jima yana kallonsa, sannan ya dubi Malam Sallau ya ce, ana ganin sauƙi kuwa malam? Ya ce to an gode wa Allah tunda wuyan ya tsaya kuma yana magana yana faɗin abin da yake so, amma kai ma ka san komai sai an yi masa. Bayansa da nan gefen kafaɗarsa duk sun salube saboda tsabar kwanciya. Shine ake so wai a saya masa keke a rinka ɗan jingina shi ko da yaya ne ne ya zauna. Dalilin da ya sa kenan ita Aliyan ta je gida ta samu wasu kayayyakin ta sayar a haɗa kuɗin. Hawaye suka sauka bisa kan fuskarsa. Bai gama gogewa ba Alhaji Bara'u ya buɗe ido. Kai tsaye idanuwansa cikin na Alhaji Abdulrashid suka shige. Ya yi tsam da su kamar bai yarda da idanuwan nasa gaskiya suke faɗa masa ba. Ya haɗiye miyan bakinsa da ƙyar ya ce, da gaske Alhaji Abdulrashid nake gani? Ya ƙara matsowa da kujeran ya kama hannunsa ya amsa, ni ne Alhaji Bara'u. Ya katse shi, haba Alhaji Abdulrashid, sai yau zaka zo gaishe ni? Da na mutu ban ganka ba fa. Gaba ɗaya kuncinsa ya wanke da hawaye, ya ƙara rintse hannunsa sosai ya ce da shi, ba haka ba ne Alhaji Bara'u, wannan shine karo na 6 da na zo duba ka. Amma Allah bai bani sa'an ganin ka ba sai yau. Yaya jikin? Ya kuma muka ji da haƙurin su Nasir? Shi ma idanuwan nasa tab suke da hawaye. Ya amsa, mun gode wa Allah Alhaji Abdulrashid, sai dai ba a taɓa gaya min ka zo ba. Ya dubi Malam Sallau ya ce, Malam dan Allah idan ba za ka damu ba, ka ɗan ba mu wuri minti 2. Ya ce babu laifi, ya juya ya fice. Sannan Alhaji Abdulrashid ya dubi Alhaji Bara'u ya ce, tun da wannan abin ya faru, daidai da rana ɗaya tunaninka bai taɓa gushewa cikin zuciyata ba. Kamar yadda na gaya maka, wannan shine karo na 6 da na zo. Amma Hajiya Aliya ke hana min ganinka saboda tana ganin girman laifin da na aikata a gare ka. Ban ga laifinta ba, don kishin mijinta take yi. Da sauri ya katse shi da cewa, bari faɗi Alhaji Abdulrashid, don Allah ka daina faɗi na gaya maka, kar ka sa Allah ya gaggauta ɗaukar raina ba tare da na nemi gafararka ba. Na yi kuskure, na yi kuskure kuma ba ƙaramin kuskure ba. Alhaji Abdulrashid, da a ce na mutu kai tsaye haɗarin motan nan, da ban san iya baƙin cikin da zan tarar ba. Na san shaiɗan ya ruɗe ni, kuma na yi wa iyalina ƙarya don in tsira da girmana da mutunci na a wajensu. Ban san haƙƙin zai kama ni da tsanani haka ba, ban san tarkon amana yana da raɗaɗi haka ba. Amma duk da haka ina yi wa Allah godiya da bai sa na yi tazarce ba, gashi har ya nuna min kai don in roƙe ka gafara, ka yafe min Alhaji Abdulrashid, ka yafe min don girman Allah. Ya ce tuntuni na yafe maka Alhaji Bara'u, sannan ina so ka yi min alkawarin ba za ka taɓa gaya wa Hajiya Aliya cewar laifin ba nawa ba ne, ko ka gaya ma wani. Ya ce saboda me? Saboda girmanka da mutuncinka ya ci gaba da zama cikin idanuwanta. Idan kuwa har ka gaya mata, to ban yafe wannan ba duniya da lahira. Ƙwalla suka zubo masa ya ce, don me za ka ɗaure ni da jijiyoyin jikina? Me yasa zan ci gaba da lulluɓe laifina? In bari ana ganin baƙinka a duniya. Bai kamata ka faɗi hakan ba Alhaji Abdulrashid. Sai dai in kana so tunanin maganar nan ya zama ajalina ne. Ya kaɗa kai ya ce ba zai zama ba da yardan Allah.
Za ka tashi ka yi rayuwa kamar kowa, kar kuma ka ɗauka da wasa nake maka wannan maganan. Ba na so in ji maganar nan a bakin kowa, shi yasa tun farko na ce malam ya bamu guri. Hawaye ke ta kwarara bisa kan kuncinsa. Kai, lallai na yi asara, na yi asara ba ƙarama ba. Da na bari Mr. Balagun ya ingiza ni ramin halaka. Na ɓata watanni 4 ina koyon sa hannunka, domin shi yayi yayi amma ya kasa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya rusa zumuncin shekara da shekaru. Alhaji, na san yanzu Suleiman ya daina san Murja, ya tsane ta, ba zai iya aurenta ba. Shi kenan idan na mutu zumuncinmu ya ƙare kenan ko? Ya yi ɗan murmushi ya ce Suleiman bai daina san Murja ba Alhaji Bara'u, hasali ma kullum sai ya yi maganarta. Idan har za ka bashi, shi ma yana nan akan bakansa. Daɗi ya lulluɓe shi ya ce me zai hana ni na bashi Murja, kuma zan gaya wa mahaifiyarta a gaban kowa ko bayan rai na aka tada maganar nan Allah ya isa ban yafe ba. Alhaji Abdulrashid ya sauke numfashi ya ƙare rintse yatsun ya ce da yardan Allah kai za ka ɗaura masa aure. Ai ba dan kakan Suleiman ɗin ya rasu ba shekaran jiya, da tare za ka gamu da shi. Ya ce ayya, Allah ya ji kansa. Amin ya amsa masa. Da an faɗi mutuwa sai su Nasiru su faɗo masa a rai. An yi mutuwar ƙuruciya, Allah ya karɓi aikinsu ya kuma ji kansu da gafara. Ya ce amin. Sannan baka san wani abu ba ma, yaran nan ba sa goyon bayana. Wallahi har zuwa lokacin haɗarin nan da ya faru faɗa suke yi da mahaifiyarsu saboda sun yarda a ɗora maka laifi. Sun kasance cikin damuwa da takaicin abin da ya faru. Da ka dubi fuskokinsu za ka ga rashin amincewarsu rubuce ƙarara babu ɓoyo. Kawai dai ba za su iya fitowa fili ne su ƙaryata ni ba. Ya ce Allahu akubar, Allah dai ya ji kansu, amin amin. Take nan suka ci gaba da hira. Alhaji Bara'u na bashi labarin yadda Mr. Balagun ya yi masa shishigi da daɗin baki tare da yi masa alkhairai masu yawa har ya yi galaba a kansa. Sannan ya lasa masa zuma a baki na ɗimbin kuɗaɗen da za su shigo aljihunsa da zarar ya ba da haɗin kai. Shaiɗan ya yi ta masa sarewa yana jin daɗin sabuwar hanyar da ya ɗauka. Rabon da Alhaji Bara'u ya yi hira irin wannan har ya manta. Bayan sallar la'asar ƙarfe 5 yamma ta kawo jiki sannan suka yi sallama. Alhaji Abdulrashid ya bar asibitin ɗauke da alkawarin taimakawa rayuwar Alhaji Bara'u ta kowace fuska ce idan har yana da ikon yin hakan kuwa. Yau kam da farin ciki ya dawo gida. Tun kafin ma ya yi bayani Hajiya Suwaiba ta gano hakan. Yana cin abinci yana warware mata abin da ya faru a asibitin. Ta jinjina kai ta ce a gaida manya in ji ƙanana. Yanzu ka yarda a lulluɓe laifin wani a buɗe naka kenan Alhaji manya. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya ce iyakar abin da ya kamata ki ce kenan. Yau kam ina cikin farin ciki don buƙata na duk biyun Allah ya biya mun su. Ta yi murmushi ta ce haka kake so. To Allah ya biya mana sauran bukatun namu. Sauran abin da ke raina shine a sanya Imam a makaranta tunda ya shekara 3 kuma bakinsa ya riga ya buɗe. Ya gyara zama ya ce kamar kina raina insha Allahu zan duba makaranta mai sauƙin kuɗi nan kusa a sanya shi. Ta ce to Allah ya yarda. Ƙoni Alhaji Magaji shiru babu ko labarinsa tun da ya tafi. Ya ce ai dama Magaji zai yi wuya ya dawo tunda ya kwashe iyalansa, watakila kuma wata rana ki gan shi muna zaune. Kin san Nijar ba kamar nan da Zaria take ba. Ta ce gaskiya ce, ai Magaji ya so zama da kai Alhaji, kai dai ka ƙi yarda ne kawai, da bai tafi ba. Ya ce na sani, amma bai halasta a gare ni in ci gaba da ijiye shi ba, alhalin ba zan iya biyan sa hakkinsa ba. Bata ba shi amsa ba, sallamar Suleiman ta faɗo cikin kunnuwansu, ya nufo inda suke zaune suna amsa sallamar. Wa zan gani kamar Suleiman, in ji Alhaji kenan. Ya zauna gabansa ya ce ni ne mana baba. Ya ce bai kamata mu ganka yau ba, wai har ka yi me? Ya yi shiru. Alhaji ya ci gaba da faɗa, ba sai gobe za a yi uku ba, wai me yake damunka ne Suleiman da ba ka son ka shiga cikin 'yan uwanka? Matsalar da marigayi ya yi ta kuka da kai kenan har yana ganin kamar ni ne bana koya maka zumunci. Alhalin kai ne baka son zuwa, saboda Allah kakanka ya mutu.
Ko kwana 3 baka yi ba, ka taso ka bar zaman makokin dan me? Ya ɓata rai ya kau da fuska gefe yana kumbura. Baka kyauta ba Suleiman, ko mu muna shirin gobe da sassafe mu je a yi addu'ar uku ne da mu, me zai sa ka taho ne? Naka ai naka ne, kuma babu abin da ya fiye maka ɗan uwanka. Mu dai kullum muna nuna maka su suka rage naka, ka rungume su, in ji Hajiya Suwaiba. Duk suka yi shiru na 'yan daƙiƙai kafin Alhajin ya ce, ka san Allah ba don yamma ta yi ba, da sai ka koma, don ban ga abin da za ka yi a nan ba, ba karatu kake yi ba, balle ka ce makaranta. Ba tare da ya juyo ba yake yin magana, don Allah ku yi haƙuri, wallahi ƙauyen ne babu daɗin zama. Alhaji ya katse shi da cewa, dama zaman jin daɗi ka je yi, kai da aka yi wa mutuwa wani jin daɗi za ka yi wa tunani. Akwai tausayi kuwa a zuciyarka Suleiman. To bari in gaya maka wani abu, duk ɗan da baya kishin mahaifinsa ya yi babbar asara duniya da lahira, kuma tabbas wata rana sai ya yi tagumi, don Hausawa sun ce kowa ya bar gida haƙiƙa gida ya bar shi, duk wanda gida ya bar shi kuwa sunansa lalatacce. A iya sani na duk inda lalatacce yake to kuka yake yi, saboda haka ka bi a hankali, ka kula da rayuwar duniya, girma kake yi Suleiman. Nan gaba kaɗan admission ɗinka zai fito ka shiga jami'a, 'yan shekaru ƙalilan da yardan Allah sai ka ji an ce ka gama, daga nan fatan samun aikin yi muke maka, gagarumin nauyi ne zai hau kanka kuma. To idan baka fara kishi tun yanzu ba sai yaushe Suleiman? Wajibinka ne ka cusa wa zuciyarka kishin addininka, kishin makarantarka, kishin al'ummarka da duk wanda ya raɓe ka. A haka za a baka auren Murjan kana wauta? Kenan ita ma ba za ka iya riƙe ta ba, tunda ba za ka iya kishinta ba. Ya juyo da sauri ya ce, Allah baba zan iya, kuma ai ba ai me daga yin maganar Murja ka yi firit ka sa baki, to yau shi ma baban nata ya ce ya fasa ba da ita. Ido waje ya buɗe jim, kana ya juya kan Alhajin, wai haka baba? Ya yi ɗan murmushi ya ce, don Allah kar ka sa jini na ya hau Suleiman, kaji wasa take yi maka, yau kam na samu ganin Alhaji Bara'u har mun zanta, kuma ya tabbatar min da maganan aurenka da Murja tana nan ko bayan ransa bai yarda a bada ita ba. Ai bai san lokacin da ya faɗo jikin Alhajin ba. Allah sarki babana, Allah ya bar min kai. Hajiya Suwaiba ta ware ido saɓe da haɓa ta ce, aha, abin da gaske ne jama'a, Suleiman na da kunya kuwa, bakinsa har kunne yake susar ƙeya. Mamanmu, Alhaji ya ce, ƙyale shi kin ji, amma ka kula da gargaɗin da ne maka, ka so kowa da zuciya ɗaya, ka ƙaunaci 'yan uwanka a duk inda kake yin kishinsu, ka nuna su naka ne, ai ka ji ni ko? Ya ce, na ji baba. To ya jikin abban? Da sauƙi, an gode Allah, amma yana nan kwance fa. Ya numfasa ya ce, Allah ya bashi lafiya. Amin amin. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, baba zan iya zuwa gunta kenan? Ya dube shi da kyau ya ce, a'a, ba mu yi haka da shi ba, ka saurara zuwa lokacin da Hajiya Aliya za ta samu nutsuwa ta fuskanci gaskiya yadda ya kamata. Jikinsa ya mutu ya kasa motsi, Alhajin ya dafa shi ya ce, ba zai ɗauki dogon lokaci ba idan ka yi haƙuri Suleiman. Hajiya Suwaiba ta ce, har wani rarrashin shi kake yi Alhaji? Ga inda ya kamata can ya je ya zauna bai zauna ba, amma jikinsa na rawa ya je wajen Murja. Ya miƙe ya sunkuci 'yan kayansa ya wuce ɗakinsa yana faɗin, mamanmu akwai dawo da hannun agogo baya wallahi. Ta ce, na dawo da shi ɗin. Ya waigo yana ƙir dariya, Alhajin yana taya shi. Tunda ya shige ɗaki ya faɗa rigingine bisa gangadansa, farin ciki kamar ya kashe shi, addu'a yake yi Allah ya sa ita ma Hajiya Aliyar ta sauko, ta daina tsangwamar soyayyarsu. Ya yi kasake duk kewar Murja ta ishe shi, idanuwansa ba sa son ganin kowa sai Murja. Washe gari kuwa da sassafe suka ɗunguma dutsen Abba, aka yi addu'ar uku da su. Ba su jima ba Gwaggo da Inna Mairo suka iso, sai da suka yi sallar azahar, Alhajin ya kwaso su ya ajiye su gida, sannan ya sake dawowa suka koma Kaduna. Sati 2 tsakani, Alhaji Abdulrashid ya raba 'yan ragowar kuɗaɗensa 20,000 da ke banki gida biyu, ya ɗauki hanya bai zame ko ina ba sai asibitin Zaria. Yana isa ya tarar basa nan.
Ya tambaya, aka ce masa sun karɓi sallama sun koma gida. Alhaji bai ɓata lokaci ba, kai tsaye ya ɗauki hanyar Katsina. Kafin azahar yana garin Kankiya cikin yardan Allah. Ya jima yana doka sallama a ƙofar gidan kafin wani ɗan matashin saurayi ya fito. Bayan sun gaisa, Alhajin ya tambaya, Malam Sallau yana ciki? Ya ce a'a, ya yi ‘yar tafiya zuwa ƙauye. Ya ce ayya, to don Allah je ka yi min iso wajen Alhaji Bara'u, ka ce masa Alhaji Abdulrashid ne yake gaishe shi. Ya amsa da cewa to. Ya juyo ya komo cikin gida. Yana nan tsaye yana jiran tsammani. Ɗan saurayin nan ya dawo ya ce da shi, to masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihar Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.